Mata, kamar inda wakilinmu Abdullahi Musa Sogiji nazari kuma ya zagaya cikin gari ya haɗa mana rahoto na musamman kamar haka.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yaye.
Bayan kammala zantawar tamu da ɓangaren maza, musamman akan yunkurin da suke yi na juya akalan hidiman biki a kansu mazan, to a kashi na biyu mun ji ta bakin ɓangaren mata waɗanda su ma suka shaida mana nasu ra'ayoyin.
Sunana Amina Yusuf. Gaskiya to ni dai hakan bai kamata ba, saboda ai mata aka sani da sha'ani, ba maza ba. Maza su nasu ai sai dai irin su dinga ba da goyon baya, amma sha'ani kuma ai mata suke da head, suke organizing komai, suke komai, suke planning. Maza dai kawai nasu su ba da iya shawaran da za su ba da. To wannan matsalan kuma ka san duk abin da aka ce mata, mata akwai magana. Wa'innan za su dinga ganin wannan, wa'innan za su dinga ganin su ne wa'innan. Ka san dole kuma duk inda kuma mata kenan dole sai an samu ƙananun maganganun na an san mu da haka. Kuma ni a gani na wata sa'in in akwai ƙananun maganganun ana zuwa a fahimci juna ai. Kuma wannan maganan ai ya zama dole ne tunda an san mata da haka. Dangi ko ana nesa, ila abokai yake da shi ko ba wani anan, shine na ga maza suke kai, amma da abin nan ai bai shafi maza ba, tunda kaga in mata suka kai akwati dole a buɗe a yi magana one on one, mace da mace, tunda duk kayan da ke ciki ai na mata, na mace ne.
Sunana Fatima Usman. Ni dai a nawa ɓangaren gaskiya sai ina ganin bai kamata ba. Saboda abin da yasa in ce bai kamata ba, ai ba hurumin su ba ne ma. Su dama maza an yi su yan su fita su nemo ne su ɗauki ragaman iyali. Su kuma ina za su ji da kasuwanci ne ko kuma neman abin da za a zo a ba wa iyali, ko kuma za su ji da zuwa kai kayan shiga sha'anin hurumin kayan biki ne? Ai Allah ma da ya yi mu kowa ya jajjefa shi a inda ya dace ne, saka wannan ga ɓarayin ka, kai ma ga ɓarayin ka. So kaga kuma mu bai kamata ma daga baya mu ce mun nemi wannan canjin yin hakan ba.
Sunana Khadija Aliyu. Ba zai yiwu ba.
Me yasa?
Sabida al'ada bai ce haka ba.
Al'ada bai ce maza su ringa kai ma maza 'yan uwansu akwati ba?
Gaskiya dai ya kamata dai a gyara, gidan amarya su gyara, gidan ango ma su gyara. Ya kamata a ce za su ba da sadaki, abin al'adan dai da ake yi duka dai.
Sunana Fatima Sa'id. To ka san an ce ra'ayi riga. Ra'ayinsu ne wannan suka ba da. Kuma idan aka yi haka an sauƙaƙa wa matan. To amma dai ni a nawa ra'ayin, ka san an ce al'ada. Na fi so a bar shi a hannun matan yanda ake yi.
Me yasa?
Ai shine bikin. Kamar yadda Malam Bahaushe ke cewa abin biki na biki ne. Ina tunanin idan ya koma hannun maza kamar an rage wa bikin armashi. Ka gane? To kuma mata dama kowa ya san mu iyayen hidima ne, biki na mata ne. To tunda ko taron biki na mata ne, ya kamata a bar mu mai abun mu. Amma komawan shi hannun maza kamar an rage ma abin armashi ne. Ka fahimta? Kamar an dan tauye mata hakan nan. Ni dai a nawa ra'ayi na mata a ci gaba da yi kawai kamar yadda ake yi. Eh to shi matsala dama abin da yake kawo matsala tun farko wani lokaci rashin zuwa inda ya dace ka nemi auren. Idan abu biyu suka haɗu kowanne da ra'ayin shi, wani lokaci akan samu matsala. Amma tun farko idan ka je gidan mutunci, su ma ai kafin a fara hidiman bikin an san juna. Dama an san ko ina mutunci da mutunci ne ya haɗu. Kaga ba matsalan da za a samu. To amma rashin tsayayyen bincike shi yake kawo matsala. Kamar na sani da tabbas dama ana tunanin mata mun cika korafi da sauransu haka. To dama ka san inda zaka kai yarka, ka san wanda zaka ba, kai ma ka san inda ɗanka zai je ya auro. Kaga dole a yi haƙuri da abin da aka gani. Saboda yanzu an ci gaba, ilimi ya wadata. Ko da an kawo ma gidan mata akwatin da bai musu ba, yanzu ba sa korafi cewa ba kaza ba kaza. Akan yi shiru ne sai masu kawowa sun tafi, daga nan isu isu ya su korafin su. Amma yanzu ba a cika tunkarin gidan mazan da maganan korafe korafen nan ba gaskiya, saboda yanzu zaman lafiya kawai da kwanciyar hankali ake nema. Shine kuma wani lokaci dama da abin da ka siye shi da arha za ka ga ana banzatar da shi, ana mai rikon sakainar kashi. Ka fahimta? To amma lokacin ka sai abu mai daraja, kana kallon kuɗin da ka kashe wajen mallakan shi, dole za ka riƙe shi da kyau.
Sunana Zainab Muktar. Eh, gaskiya abu ne mai kyau, sun kawo shawara muhimmi mai mahimmanci yanda.
Maza za su fi riƙe aure, su fi riƙe matansu da kima da daraja, saboda idan sun gani su suka kashe kuɗi wajen hidiman aure, ba za su sake ta da wuri ba, za su dinga girmama mata. Ai ina gani ba wani abu bane daban, inda a ce ana yin shi a da ba zai zama strange haka daban ba.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Barkanmu da dawa, an gaida Abdullahi Musa Sogiji da wannan rahoto na shi. To, mata ma sun ce ba su yadda ba ragama ba.